Dan tarikar Tijjaniya, wallahi wanga ya ishe ka cewa wallahi wannan littafi sinannen littafi ne, babu alheri a cikin littafin. Wallahi ya ishe ka dan tarikar Tijjaniya.
Malam Tajir, ka daina rasuwa rasuwa, domin akwai wani ya taba kira min malumman da suka sauke wannan, amma kana ga malumman nan ba na social media ba ne, shi yasa watakila zamanin social, ka ce zamanin social media ga kana giran ka gani, amma wani ya bani shawarar malumma.
Malam Muhammad, duba, kada ka daure musu gindi fa.
Wallahi wallahi ina da audio mai shi ma.
Malam Muhammad, ka bar ka ji ni, Malam Muhammad, ka ji ni, Malam Muhammad.
Ina ji.
Kana ji, me yasa sauran littattafan suna karantar da shi a social media, amma shi Jawahirul Ma'ani shi kawai ne ba za a karantar da shi a social media ba? Suka ce wai ayi malami kaza ya sauke. Kai ya ne muke gaya maka.
Ana karantar da wannan cikin ahalin abin nan ne kawai, ahalin abin waɗanda suka sani za su fahimce shi kawai.
A wannan Malam Muhammad, wannan ba za ka ce karatu ba, ana gaya musu dai abin da ake so su ji. Saboda duk karatun da a cikinsa ba za a yi tambaya ba, ba za a amsa tambaya ba, ta wannan bai zama karatu ba. Kawai kana laƙana min abin da kake so in ji. Kuma yanzu ɗin ai akwai samarin malamai 'yan Tijjaniya masu karatu a social media. Kai, tun dama, tun ba a haife mu ba, irin su Shehu Ɗahir Bauchi ai suna karatun tafsiri a social media, kuma sun karantar da wasu littattafan a social media. Tun lokacin ana karantarwa a rediyo da talabijin, ai suna karantarwa tuntuni daman a fili su ma. Amma shi Jawahirul Ma'ani, me yasa ba za su yi masa irin wannan karatun ba? Me yasa suka karanta tafsirin Qur'ani ma a fili? Me yasa suke karanta hadisai a fili? Shi me yasa Jawahirul Ma'ani ba za a karantar da shi a fili ba? Irin wannan karatun ake cewa. Kuma ko irin wannan karatun ba za a karantar da shi a zaure da irin haka ba, ko da midiya ba za su ɗauka ba, ba zai karantu ba a zaure. In dai karatun da za a karanta ne ka tambaya a baka amsa, to ko a zauren irin wannan karatun ba zai yi a Jawahirul Ma'ani ba. Ba zai yi a yi masa irin wannan karatun ba, saboda akwai abubuwan da babu amsa a cikinsu, ba za su amsu ba. Da haka idan ka
Mu je na biyu da saya.
Yawwa, to Malam Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad, ka ji, saboda akwai littattafai da dama, ba ma Jawahir Ma'anin ma kawai ba. A'a, akwai littattafai da dama a cikin tarikatar Tijaniya ba za ka ji su zo suna kan, amma sai su sallake su je suna karanta Ishmawi da su sauransu da wasu littattafai. Nace a'a, littafin da aka yi ɗauko ilimi a ciki, menene abin kunya ko me shi kun goye kun karanta shi? In dai gaskiya kuka, in dai gaskiya ne, Malam Muhammad, tsakaninka da Allah. Kaga ashe wannan na gwadawa akwai wasu abubuwa cikin littafin, wallahi in dai za su bayyana shi su karanta shi, wallahi sai an zo an kwashe su duk gaba ɗayan su, sai an zo an kwashe.
Muna
Yasa wanda muke cewa ma Allah ya saka wa malam alheri, ya bashi nisan kwana, bashi lafiya.
Amin.
Da wannan abin da ke fito da shi a cikin Jawahir Ma'ani yake ba mu, insha Allah. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Saka, bari mu je na gaba, na biyu, zuwa mu dasa aya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mai magana?
Malam Muhammad, kana magana da Abdul Basir daga Uganda.
Ka dawo kuma?
Ai, dawo yana nan ai.
Suna to wani ɓangare?
A mu muna ɓangaren Ahlus Sunna.
Muna jin ka, minti 1.
Sunna sak a wannan kiran mu yau ga saƙon gaisuwa ne kawai ga malam. Ina mai saƙon gaisuwa ga malam, muna fata Allah Ubangiji saka masa da alkhairi.
Amin, amin malam, jazakallahu khairan.
Malam Muhammad mai sadar da alkhairin nan ya zo ya bata lokacinsa ya zauna ya saurari dukkan wanda zo ya karatu don a yaɗa mutane wannan aiki na alkhairi. Gaskiya kai ma muna fatan alkhairi, Allah saka maka da alkhairi malam.
Gaskiya ne Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Iya biyan ka wannan aikin ba wai abu ne wanda za a ce wannan abu na duniya zai iya biyan mutum ba. Gaskiya ne sakar Mai girman gaske. Sannan kuma do Allah ina bayyana damar tun da ni ne kona na ƙarshe. Malam, do Allah muna roƙon addu'a. Allah Ubangiji ya sa an nan abin nan a samu a ciki saboda rashi da muka yi na yau.
Allah
Wallahi ya mahaifin mata ta ya rasu.
Allahu akbar. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Mu Najeriya, amma kuma a Najeriya da ya rasu jiya ake sanar da mu da dare.
Allah sarki, to Allah
Muna Uganda ni da ita gabaki ɗaya.
Allah ya sa aljannar Firdausi makoma. Allah ya albarkaci abin da ya bari, kuma Allah ya ba da haƙuri.
Amin ya Allah malam.
Madalla, madalla.
Muna godiya, Allah ya ji kan rai.
Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin.
Madalla.
Mun doki ba mu ce salamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan waƙa ji makan line kuma baka magana. Za mu sauƙi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, mai magana?
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna, Najeriya.
Da Malam Bakar, muna jin ka, wani ɓangare?
A na ce Kaduna, ai inda aka yanke wa Izala ma TV kenan. Dan yanzu daga nan ba dan kofi da muke jiki ba, Malam Muhammadu, minti 15 na kai gidan kakan Abubakar Mahmud Gumi.
Allahu akbar.
To muna jin ka.
Yawwa, to alhamdulillah, kaga kai Malam Muhammadu, wannan lauya da kake ta musu ana ƙiƙi kaka da kai, ba kuɗi suke biyan ba komai ba, kuma ba gwaninta kake musu ba, kana kare su suna zagin ka. To amma sai ka ga zaka iya. Allah ya gafarta malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Wallahi malam, alhamdulillah, sako yana zuwa, yana zuwa malam. Alhamdulillah, bayani yana yi.
Allah ya karɓa mana.
Yana mutane. Amin ya Allah, waɗanda ba sa da murya irin hakan za su bugo, wallahi suna ba mu sako. Wallahi ko yau mutum biyu sun ce malam gai da kai, suna muku fatan alheri tare da ku da Malam Muhammadu mai Isha Isha.
Mun gode sosai, Allah ya karɓa.
Fatan alheri.
Allah ya karɓa.
Amin, amin, amin.
Ai wato malam, wannan littafin ai ba zai karantu ba ne. Ai ba zai karantu ba. Ba zai karantu a fili midiya ɗin nan. Ko mu malam da ba mu da karatu suka fito da shi, ai malam sai mun kure su, ballantana akwai irin ku malam.
Salam.
Saboda haka malam, muna muku addu'ar fatan alheri, Allah ya ƙara tsaye da diga-digan ku addinin musulunci da sunna Muhammadu.
Amin. Amin. Amin, sallallahu alaihi wasallam.
A tashi lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Muna godiya, Allah ya saka. To na ƙarshe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wa kamar kai ne na ƙarshe insha Allah. Sunanka daga na ke kira?
Na'am. Suna Suleiman daga nan Kano.
Wani ɓangare?
Ɗariƙa.
To iko Allah.
Na'am.
To na ƙarshe. Malam na ji ka.
Na'am, malam. Ina gaida malam to.
Na gode sosai Malam Suleiman, barka da zuwa.
Na'am, malam, na ji an yi magana hakika yanzu, amma baka tanka mai ba. Da kuma ka musa sosai, ka musa hakika da, amma yanzu na ga malam Kaki yana maganan hakika amma baka musa mai ba.
Hakika da ma'ana ta 'yan ɗariƙa babu ita a musulunci.
A ai baka ɗau ai sanda kake tarifin hakika a can baka ɗauko kai bayanin hakikan ba. Amma yanzu malam, yanda ka faɗa da gaba ɗaya babu hakikan ma.
Eh, da ma'ana ta 'yan ɗariƙa babu ita, har yanzu ina kan haka ai. Ban canja ba.
A'a malam, baka nuna haka ba sanda ka faɗa ba.
To yanzu na nuna.
Yanda ka nuna, yawwa, yanda ka nuna da gaba ɗaya babu hakikan ma.
Eh, haƙiƙa da ma'ana ta 'yan ɗariƙa wacce nake karantawa a Jawahirul Ma'ani babu ita a musulunci.
Yanda su Ibnu Taymiyya suke nufi a hakika, haka sufaye ma suke nufi.
A ba haka ba ne. Gashi nan an kawo maka maganganun Gazali yanzu, Gazali yanzu, Hujjatul Islam Gazali.
To ai
Wannan ita ce irin haƙiƙar da take wajen 'yan ɗariƙa. Sannan Shehu Tijjani ya ce alhaƙiƙatu al-shari'atu lil awam wal haqiqatu lil khawas Wannan shine, akwai wani abu da yake banci wasu koma bayan wasu a musulunci ne? A musulunci akwai wani abu da ya shafi wasu mutane banda wasu ne? To shi Shehu Tijjani ya ce wannan ita ce haƙiƙa, alhaqiqatu lil khawas wa shari'atu lil awam.
Yana samun matsalar network, bari kira shi tunda shi da ƙarshe.
To.
Malam, wai da baka kaman kayi shi umum ka gama duka kace ba hakika.
Ai Malam Muhammad, har yanzu ina nan akan wannan umumin nawa. Magana nake fa da sufaye a cikin littafin sufanci Jawahirul Ma'ani, kuma ake magana ta haƙiƙa. Kaga wannan kowa ya san haƙiƙa tasu ake nufi. Wannan kuma babu ita a musulunci. Su kuma suna musun cewa 'yan haƙiƙa ba daga ɗariƙa ba ne, mu kuma muke tabbatar musu da 'yan haƙiƙa daga ɗariƙa ne, kuma wannan haƙiƙar akwai ta a ɗariƙa irin dai tasun da suke faɗa, irin ta su ɗan anti. Amma a ƙa'ida ta musulunci, duk malaman musulunci sun yadda shi ɗan adam yana da abubuwa guda uku da yake bautawa Allah da su, ko zuciyarsa, ko bakinsa, ko kuma gabansa. To duk abin da yake cikin zuciya, malaman musulunci suna cewa wannan shine haƙiƙa, baɗini kenan, wanda ya fito baki kuma shine zahiri. To kaga su kuma 'yan ɗariƙa ai ba wannan suke nufi ba. Allah ya wajabta wa bawa aiki da gabansa guda uku: amalun bil jawarihi wa qaulun bil lisani wa atiqadun bil janani. Shine malamai suke cewa al-imanu qaulun bil lisan wa atiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Shi imani abu guda uku ne ke tabbatar da shi: akwai maganar baki, akwai kuma ƙudurin zuci, akwai kuma aiki na gabbai na zahiri. To da haka idan ka ji malaman musulunci wanda ba 'yan ɗariƙa ba sun ce ilmul batin, suna nufin al-i'tiqad, ƙudurin zuci. In suka ce kuma ilmul zahiri, suna nufin aikin gabbai na waje, kamar ƙaulul lisani da kuma amalul arkani. To wannan ai ba shine haƙiƙa wajen 'yan Tijjaniya ba, kuma ba shi Ibnu Taymiyya ba shi 'yan Tijjaniya suke nufi ba. Shi kuma Ibnu Taymiyya wannan yake nufi. In wannan ne kuwa akwai shi a musulunci, domin akwai aikin da a zuci zaka yi shi baɗini ne, akwai kuma wanda yake a fili zaka yi shi. To kaga wannan in an ce wancan baɗini wannan zahiri, wannan akwai shi. Amma ka ce ka aikata wani abu saɓanin zahirin shari'a, kuma ka ce wai sunansa ilimin haƙiƙa ko ilimin zahiri baɗini, to wannan babu shi a musulunci. Ko ka ce shari'a ta masu ta gama gari ne, haƙiƙa kuma ta keɓantattu ne, wannan babu shi a musulunci. Domin an ce ka kawo aya ko hadisin da ya tabbatar da haka, babu shi. Annabawa kaɗai su suke da khususiya, amma wani da mutum wanda wani babu khususiya tsakanin mutum da mutum. Sai dai a halin larura a halatta wani saboda larurarsa, in ya fita daga larura kuma shi ma ya dawo ya aiki irin na kowa. Yanzu mutumin da yake cikin halin buƙata zai ci mushe, wannan ba wai cin mushen ba ne halal asali, larurarsa ce ta halatta masa. Kuma ba za a ce wannan hukuncin ya keɓanci wani banda wani ba, kowa ma ya samu kansa a halin larura hukuncin haka yake. In kuma larurar ta gushe, kowa ma hukuncin ya sauka daga kansa. To da haka ita shari'a tana magana ne da kowa baki ɗaya. Amma su suna cewa haƙiƙa ta wasu daban, shari'a ta wasu daban, wannan babu shi a musulunci.
Na'am Sheikh, mun zo da ƙarshen karatun nan cikin iko so Allah, Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi.
Amin.
Ya biya ka da aljanna.
Amin Malam Muhammad, kai ma haka.
Eh Sheikh.
Na gode.
Bayan haka insha Allah zan baka wani minti 2 ka bar mu da kalmar ka na ƙarshe. Insha Allah.
To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Da farko abin da nake kiran yan uwa musulmi zuwa gare shi shine kullum ƙoƙarin neman gaskiya da warkakkiyar zuciya. Babu zancen cin mutunci ko tozarci ko wulaƙanci a wajen neman gaskiya ko a wajen faɗar gaskiya. Kuma lokacin da ake faɗa maka gaskiya, ka rinƙa kallonta a matsayinta na gaskiya, kar ka rinƙa yi mata kallo na son kai ko na ɓangaranci. Allah ya sani mu masu neman gaskiya ne a duk inda muka ganta, kuma muna maraba da ita. 'Yan Tijjaniya Kar ku ɗauka cewa wai cin mutuncin ku ake ko wulaƙanta ku, a'a. Tattaunawa ce ta ilimi don a fahimci gaskiya ta addini wacce kuma ta samo asali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattauna da kowa, ya yi jayayya da kowa don a bayyanar da gaskiya. To da haka jayayyan mu da tattaunawar mu ta zama bisa ga wannan ƙa'ida. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa ina sake nanatawa, kullum mu rinƙa roƙon Allah in dai abu kaza gaskiya ne to Allah ya shiryar da mu. Ba wai mu rufe idon mu ba, mu yi makauniyar biyayya ga abin da ba mu da hujja, sannan mu yi ƙiyayya ga abin da yake mai hujja mai dalili saboda ba ta ɓangaren mu ya zo ba. To idan mutum ya yi haka bai yi wa kansa da kansa adalci ba.
Ka yafuwa.
Na'am.
Shi dan wan ya dawo.
To.
Ya dawo.
To bismillah.
Ina so.
To bismillah.
Mu ji sa. Insha Allah. Assalamu alaikum Malam Suleiman.
Wa alaikum salam. Na'am. Malam da yanda ya nuna gaba ɗaya babu hakikan gaba ɗaya. Kuma yanzu kuma ya zo ya yadda akwai hakikan.
To.
Amma akwai hakikan da na'am.
Inda ka sauka ka ji bayanan da malam yayi.
A ban ji ba.
To malam kai kere bar ba malam minti da yayi maka bayani.
Na'am.
Haƙiƙa irin ta 'yan Tijjaniya na a saɓa wa doron shari'a da cewa wannan ilimin haƙiƙa ne ko ilimin baɗini ne, wannan ina nan a kansa babu shi a musulunci. Wanda ku kanku 'yan Tijjaniya ba dukanku bakinku ku kanku ba duka bakinku ya haɗu ba. Wasu suna cewa babu ilimin haƙiƙa, babu 'yan haƙiƙa, ƙarya ne. Wanda waɗannan mune musu uzuri ɗayan biyu, ko dai jahilci ba su sani ba, ko kuma suna ƙoƙarin su ɓoye gaskiya. Su muke tona wa asiri a nan cikin Jawahirul Ma'ani. To sannan malaman musulunci idan sun ce haƙiƙa suna nufin ƙudurin zuci, kamar yadda Imamul Gazali ya faɗa, ba wai wani abu da yake saɓa wa shari'a ba. To wannan suna ne kawai ya bambanta, amma ma'anarsa akwai ta a musulunci, amma shi wancan da ma'anarsa babu shi a musulunci. Ina nan akan wannan, ban canja ba kuma ban sauka ba. Kuma na faɗi wannan ne lokacin da nake karatun littafin Jawahirul Ma'ani, wanda kuma kowa ya san Jawahirul Ma'ani littafi ne na 'yan ɗariƙa. Da haka ina magana ne da yaran ku ku 'yan ɗariƙa. In an ce haƙiƙa ana nufin taku wacce kuke cewa mutum yana iya aikata abin da yake saɓanin shari'a, saboda kamar yadda Shehu Tijjani ya ce ash-shari'atu lil amma wa dariqa wal haqiqatu lil khassa, wanda wannan babu shi a musulunci. In kuma akwai wannan to shi nake so mu tattauna da kai yanzu.
Malam, na'am, daidai nan. Na'am, daidai nan wajen ba an ba da misali da dai na'am, a cikin na manta littafin ko Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, babu man qassa bil ilmi duna ilmin karayya Allah ya fahimu. Akwai ilimin da za a keɓance da wasu wanda ba wasu ka wanda ba gama gari ba ne ba.
To da farko
Shine nan da Shehu Tijjani yake.
To da farko ka gane hujjarka tun da farko tana da rauni dan ka manta ta, ka je ka fara tabbatar da ita tukuna kafin ka zo a yi magana a kanta. Domin Larabawa suna cewa sabbitil arsha thumman qush, sabbitil arsha thumman qush, ka fara tabbatar da abu sannan kai magana a kansa. Da aka baka tabbatar da hujjarka ba, kar kai magana a kanta, zato kake yi. In yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kar ka gina abu akan zato. Sannan idan abin da kake nufi a keɓance ilimi da wasu koma bayan wasu ne, ai wannan ba shine haƙiƙa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan gaya wa wasu sahabbai wani abu bai gaya wasu ba, kamar Huzaifa ya gaya masa sunayen munafukai bai gaya wa sauran ba. Wannan keɓance ilimi ne da wasu koma bayan wasu, wannan shine haƙiƙa?
Sayyidina Ali yana cewa haddisun nasu ala ma ya'rifuna tuhibbuna an yukazziba Allahu wa rasuluhu.
Haka ne, ku gaya wa mutane abin da suka sani.
Na'am.
Abin da suka sani ana nufin shari'a. Abin da ba shari'a ba mutane ba za su ɗauke shi ba.
Wannan shine Shehu Tijjani yake nufi.
Kawo min inda Sayyidina Ali ya faɗi wani abu saɓanin shari'a don ka fassara maganarsa da aikinsa a gane haka yake nufi. Yanzu ba maganar Shehu Tijjani ka kawo ba, ta Sayyidina Ali ka kawo. Ina ne inda Sayyidina Ali ya ce kowa Allah ne?
Shi ne ya fassara da
Ina ne yadda Sayyidina Ali ya ce kowa Allah ne?
Da wa Malam Suleiman, yanzu mu duba kaifiyan abinda Sayyidina Ali ya faɗi. Ko?
A ina ne Sayyidina Ali ya ce kowa Allah ne?
Maganar ina zuwa, ina zuwa yanzu maganar Shehu Tijjani ka kawo.
Kafin za mu zo ta Shehu Tijjani, mu gama da ta Sayyidina Ali nan yanzu. Mu gama da ta Sayyidina Ali nan tukuna, za mu taho ta Shehu Tijjani.
Yanzu maganar Shehu Tijjani ka kawo.
A'a, mu gama da ta Sayyidina Ali wacce kai ka kawo.
Ta ce ya fassara hakika da umumi, a shari'a da umumi, shi kuma hakika da khususi, ko?
Eh, haka ya ce.
To shi ne da bada misali yanzu.
Eh. A'a, ai shi ba ca keɓance ilimi ba, ka gane, keɓance ilimi daban, sannan fa keɓance shari'a da haƙiƙa daban. Shari'a shine saƙon da Allah ya aiko annabawa. Shehu Tijjani ya ce wannan lil amma, na gama gari ne. Wal haƙiƙa shi kuma haƙiƙa lil khassa, na keɓantattu ne. To kai a ina ne aka ce shari'a lil khassa, haƙiƙa lil amma? Akwai bambancin ilmu da na'am?
Shi ne na bada misali ai.
Na cewa me?
Haddisun nasu ala ma ya'rifuna tuhibbuna an yukazziba Allah wa rasuluhu.
Wannan taksisu bil ilmi la bil amal la bil shari'a. Ka je ka kawo abin da ka kawo wannan ababin
Wannan ba
yanzu cewa kowa Allah ne.
Malam, ban san ni yanzu ɗalibi ne, ban san mu yi musu.
Eh, na nawa kuma?
Ban san mu yi musu, ba yi tambaya ta na gaba.
A'a, sai mun gama wannan, sai mun gama wannan, kar ka je gaba. Sai mun gama wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance sahabbai da ilimin wani abu saboda maslaha. Yanzu na baka misali na Huzaifa ibn al-Yaman, an keɓance shi da sanin sunayen munafukai. Abu Huraira, Annabi Abu Huraira ya ce da zan gaya muku abin da yake bakina za ku yanke wannan kan nawa. Yana nufin da zai faɗi sunayen munafukai, haka malamai suka fassara, domin wannan zai haifar da fitina a zo a yaƙi.
Wasu malamai ke malamai fahimtar su kenan wannan malamai.
To yanzu ina so ka gaya min wani abu da sahabbai suka faɗa saɓanin abin da ya zo zahirin doron shari'a da sunan ilimin haƙiƙa. Gaya min misali ɗaya, kamar yadda ku muke ji kuna faɗa.
Kamar to yanzu malam ka kawo min misali wanda ɗan ɗarika suka ce wannan hakika ne ya saba ma shari'a.
Gashi hanyoyin ma da ake bi a samu ilimin haƙiƙar suna faɗa.
To yanzu kalwa ka faɗi kalwa ko?
Ga kalwa, ga yadda ake bi a samu, yannan shari'a ce ta zo da shi.
Yawa, ina zuwa, ka ce halwa, yawa, yana cikin tambaya ta, ka ce halwa da jalwa, halwa shine kishiyar kalwa shine jalwa.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba?
Na tambaya ta, ai tambaya ɗalibin ilimi tambaya zan yi aini.
To ina jin ka. Eh, haka ne.
Yawa, idan mutum ya fita daga halwa zai shiga jalwa kenan malam? Haka kake nufi?
Haka littafi ya faɗa ƙwarai kuwa. Barin karanta ma ka fassara min, haka littafi ya faɗa.
To yanzu a'a malam, yanzu a tambaya na zo yi, ni ba jayayya na zo ba, tambaya na zo yi.
Haka ne.
Yanzu malam, yanzu halwa a shari'ance za ka gaya mun halwa a shari'ance ya halatta?
Ibn Taymiyyah ya ce kalwa biyu ce, akwai shar'iyya akwai bid'iyya. A cikin littattafan Ibn Taymiyyah ma yanzu akwai wanda ya rubuta akan wannan, mun karanta a cikin karatu, da ka bi mu da ka ji.
Naji, yawa malam, idan tun kuma ka fassara halwa ko?
Eh, da ta sufaye ba.
Wanne ne kuma bandan na sufaye ba halwa?
A akwai na sufaye, bari ka ji abin da Shehu Harazimi ya faɗa.
Wanne ne ba na sufaye?
Bari ka ji.
Wanne ne ba na sufaye ba?
Tsaya ka ji wanda Shehu Harazimi ya
Sufaye ba.
Za mu zo shi a karatun Al'uqudud Durriya, amma yanzu wannan tsaya ka ji wanda muke karanta, Shehu Tijjani ne yake faɗa. Yace walaysa dariqul kashfi an hadaini al-ilmaini illa bil khalwa War riyada wal mujahada, duk waɗannan na fassara su a karatu. Na fassara me khalwa da yaren sufaye, kuma sai yake cewa wa kuntu uridu an azkura laka al-khalwata wa shuruɗaha wa ma yatajalla laka fiha ala tartibi shay'an fa shay'a, lakin mana'ani min dhalika al-waqti man la ghawsa lahu fi asrari shari'ati mimman da'abuhum al-jidal. Kaga wannan ya nuna kalwa ta sufaye tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji. Shine muka koma littafin sufaye muka fassara me ake nufi da kalwar ta sufaye. Idan kana musu ko fassarar ba daidai ba, to sai ka gyara mana, shi muke jiran ka.
Ba musu nake ba musu, malam.
Ba za mu maimaita abin da muka riga muka faɗa ba, sai dai in kana da tambaya ko jayayya.
Kalwa. Subhanallah. Kalwan yanzu wanda ba na sufaye za ka kawo, me suke nufi su wanda ba?
To ai ba akan wancan muka yi magana ba, akan wannan muka yi magana. A kalwar sufaye idan mutum ya fita zai zama Allah. A kalwar sufaye in mutum ya fita zai zama Allah.
Ko wanda ba na sufaye?
Babu haka a ciki.
Ya suka fassara?
Babu haka a ciki. In mun zo shi za mu yi magana a kansa a karatu. Yanzu wanda muka yi, kakka fitar da mu daga topic. Kalwar sufaye gashi su suka faɗa da bakinsu.
Shi ne zai ba mu amsa wannan.
Ai kishiyar na sufaye shine wanda shari'a ta zo da shi, wanda dukkanin abin da ya saba wa shari'a babu wanda sufaye suke yi, to wannan shine na shari'a.
Malam, ka amsa wannan, ka mu je last week ka amsa wannan, mu je last week.
A'a, ka daina tsallake min abu. Ka yadda da wannan kafin mu tafi wani? Ai kan mu rinka tsallake tsallake ba mu tattale ba.
Na ka
Ka yadda da wannan?
Kawo maganar sufaye, ka fassara, ni na gamsu da kalwa, fassara kalwa da kai, na gamsu.
To.
Amma jalwa gobe insha Allah, gobe malamin zai ta hakikinta, insha Allah za mu ji fassarar.
Ai gashi yanzu ni na faɗi nawa, kuma daga littafin sufaye na karanta. Barin karanta ma bakin ka fassara da kanka mu ji naka.
A'a, ni yanzu na gamsu da kalwar, na gamsu da kalwar. Ni ɗalibin ilimi ne, na gamsu da.
Ma'ana ka yadda in an fito ɗin ana zama Allah?
Malam Suleiman, ka mute kanka. Ka mute, ka mute, ka mute.
Malam Suleiman.
Malam Suleiman, ka mute kanka. Ka danna bakin.
Okay, na'am.
Yau.
Na'am, malam yana ji na?
Yau na ce wannan littafin fa na sufaye ne, ka bari in karanta maka jalwa ɗin ka fassara mun mana. Dan mutane su ji daga bakinka da larabcin da aka karanta. Irin yadda muka yi da malamin da ya tafi ɗazu.
To, malam, mun duba mu dasa, yana samun matsalar network, gashi nan mun masa uzuri sosai, amma lokacin ma ya riga ya wuce, shi sa ya yi hankuri dawo sabon sati.
To.
Shi mu karasa. Shi sa malam, mu ji kalmar ka na ƙarshe insha Allah.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah maɗaukakin sarki kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a muna.